Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Wani irin ajiyar zuciya na ji Yaya ya sauke gami da fesar da wata iska irin ta relief ɗin nan daga bakin shi. Na shiga gurin Anty Sadiya na same ta a tsaye tana ɗaura zani, na yi sallama ta karɓa min, na ce zoɓo ne da Ramatu ta haɗa mana. Na ce bari in ɗebo miki ko za ki sha. Wani irin kallo na ta yi tare da cewa to aje min daga can gurin miro. A daddare ta yi magana cikin nuna rashin godiya da ganin shi. Wani murmushi na iya baki don na gane nufinta gare ni, amma kuma na san cewa za ta shanye ni. Har na kai ƙofar fita na ce mata amma ɗakin Har na kai ƙofata na ce mata amma dai ɗakin nan za ki fito ko, don muna falo gaba ɗayanmu har ma mai gidan. Allah ya ba ku sa'ar zama, don ni ina da abin yi a gabana yanzu. Zama bai gabace ni ba. Sigar maganar ta ya sa na san cewa tana da wata manufa a zuciyarta a kaina. Na girgiza kai kawai don na san halin Anty Sadiya sai ita. Ban yi aune ba gurin ɗaga labulen ɗakin na haɗo da hannuwan Yaya Abubakar, wanda a zatona nake tsammanin bai ji me muka ce ba a lokacin. A hankali ya tako zuwa cikin ɗakin bayan na ɗan kauce mai daga hanya. Daga gurin da Anty Sadiya take a tsaye tana raka ni da hararar jin haushi, shi ma kallon wawiya yake sakar mata. Ni dai na sa kaina na fita daga ɗakin don in har da sabo yanzu na saba da halin Anty Sadiya. Ina fita gurin da na bar Salawatu a gurin na same ta zaune. Ta ƙura wa TV ido. Sai dai da ganin zamanta na ciki na ciki. Shi ko Yaya Abubakar yana ƙarasa shiga ɗakin idon shi ya hango min kwaf ɗin zoɓon da na ajiye saman mironta. Direct gurin miron ya nufa inda ya ɗauki kwaf ɗin zoɓon ya fara ɗan kurɓa a hankali tare da lumshe idon shi. Sannu da zuwa Anty Sadiya take mai cikin wani irin murya ciki-ciki, sai da ya ƙara kurɓa yake cewa ya kuka wuni, ya kuma jikin? Na ji sauƙi, ta ce a ɗarare ba tare da sakin fuska ba. Ya san halin matar shi don haka sai bai damu da ɗaure fuskarta ba. Ajiye kwaf ɗin ya gurin da ya ɗauka saboda kallon da Sadiya ke mai don ganin zai shanye mata abinta. A hankali ya tako zuwa gabanta suka ɗan yi gab da gab da ita ya ce ba zan samu haɗin kai a gidana ba sai ke da aka samu. Kin sauke komai da kike ji a zuciyarki, kin ja kowa a jikinki. Yanzu irin yadda yarinyar nan ta kawo miki wannan abin. Bayan a can ta ga cewa kowanmu ya sha shi ne ta ga ke ba kya kusa. Ta ɗauko miki, amma sai kike mata irin wannan acting ɗin tamkar ba kya farin ciki da kawo mikin da ta yi. Oh, dama ai ta yi ne don ganin idonka ba don Allah ta yi ba. Ya jijjiga kanshi tare da yin murmushin takaici ya ce ita Minatu. To ashe ta yi ƙoƙari don ke ko na ganin idon ma ba ki iya yi ba. Harara ta sakar masa ta gefen idonta ta ce ai ba sai ka nuna min cewar 'yar uwarka ba ce ba. Har ya ta fara tafiya sai ya juyo ya dakata yana fuskantar ta ya ɗaure fuskar shi ta ya ce ba ki san kunya ba wallahi da ba ki yi wannan zancen ba. Daga haka ya bar ɗakin zuciyarsa na masa ƙuna sosai. Mun ɗan kai wani lokaci zaune a falon ni da Salawatu tana min bayanin wani fim da take kallo na Indiya a wani tasha mai suna Marriage Again. Ganin da na yi alamun ya gabato ya sa ni saurin miƙewa ina ce mata ashe lokaci ya ja haka ne. Kada in makara ban yi alwala ba. Na ce mata Allah ya ba mu alheri. Ta amsa da faɗin amin. Ina ba da baya ta saki tsaki tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta kashe kayan kallon tare da ɗaukar ɗankwalinta tana ɗaurawa. Bayan mun idar da sallar isha'i ne Baba Ramatu ta shigo ɗakina tana cewa bara ta zubo min abinci ko zan ci ko? Na ce ai ruwan zoɓon da na sha duk ya cike min ciki sosai yanzun. Dai ki bari sai ɗan zuwa anjima kaɗan ko? Ta ce to, bara dai na zubo miki naki a kula, duk lokacin da kika tashi ci yana kusa da ke. Na ce babu dama Baba. Babu damuwa, na gode Baba. Ta ce kai uwar ɗakina, tun dai da kika ji yaron nan na kira na da Baba Ramatu kika riƙe. Na ce to ai dan na ce ba laifi ba ne hakan tunda kin ci hakan gare ni. Sai da ta dawo ɗauke da abincin take ce min dama ina son mu keɓe in miki magana. Na ce to fa me ya faru kuma? Ta ce wannan matar da kike gani wallahi ki yi nisa da harkarta. Don wannan abun da kika ga tana yi kamar gaske duk ƙarya ne.
Ladabi ne kawai irin na shegu ko munafukai don su cutar da kai, don haka ki yi a hankali da shigo-shigo ba zurfin da take miki. Na ce na gode Ramatu, insha Allahu zan kiyaye duk wani sharrin da take da niyyar yi min. Ta fita ba da wani daɗewa ba sai ga ta dawo tana ce min wai Yaya Abubakar ya ce mu fito falo. A take gabana ya tsinke don jin me ta ce, don na san cewa wata sabuwar magana ce kuma ƙila ya faru. Don haka na miƙe a hankali zuwa falon don karɓar kiran da ake min. Gaba ɗayansu suna zaune a lokacin, ni kaɗai ce da alamun ake jira na zo. A hankali na ƙarasa tare da masa sallama, na sami gefen kujerar da ke kusa da wanda Yaya Abubakar yake. A sama na zauna. Ina jin nishin ɗin anty da ke zaune ta yi tagumi da hannunta guda ta tokare haɓarta da shi. Ban ce ƙala ba. Ɗagowarsu bayan zuwa na, na miƙe kafaɗata, na miƙe ƙafata don in ji daɗin zama. Ina ɗan ɗaga kan da na yi na kalli Yaya Abubakar wanda ke ta faman aikin shi a cikin system ɗin shi. Tamkar bai san da zamanmu ba a gurin. Gurin ya wani tsit sai ƙarar TV kawai da ke ta yi a falo, ba ka jin komai bayan hakan. Gyaran muryar da Yaya Abubakar ya yi shi ya dawo da hankalin kowaccenmu gare shi. Ya fara da sallama sai kuma ya shiru ya ɗauki remote. Yana rage ƙarar tibin da ya yi yawa don mu ji shi. Ya ce abin da ya sa na kira ku nan, don in ƙara faɗakar da ku abin da ba ku sani ba ko kuma kuka sani kuka manta. Tsit muka yi muna sauraron shi don a gaskiya fuskar shi babu zancen wasa a cikinsa. Ya ɗago kai ya kalli kowaccenmu, ya ga dukkanmu mun nutsu shi kaɗai muke sauraro. Ya ce ina son da farko in fara tambayar ku, me ya haɗa mu a wannan gidan gaba ɗayanmu? Shiru muka yi gaba ɗayanmu babu wacce ta ce ƙala daga cikinmu. Ya ce tambayar ku nake yi, me ya haɗa mu zama a wannan gidan gaba ɗayanmu? Cikinmu Salawatu ce ta yi ƙarfin halin cewa zaman aure ne nake ganin ya haɗa mu ko? Ya juya gurin Sadiya ya ce Sadiya zan ce. Ya juya gurin Sadiya ya ce Sadiya, zancen Salawa gaskiya ne ko a'a a zancenta? Ta ce haka ɗin ne abin da ta ce kowannenmu aurenka take yi. Ya juya gurin da nake zaune ƙasan tiles ya ce Minat, kin ji me suka ce, haka ɗin ne ko a'a? Na ɗago kai a hankali na dube shi tare da duban su, na dukar da kaina na ce cikin sanyin murya haka ne yaya. Ya ce good. Daga yau ina son kowaccenku ta riƙe a zuciyarta cewa abu guda aka kawo ku gurina. Da haka babu wacce ta fi 'yar uwarta a gare ni don duk guda kuke a gare ni. Saboda haka ba na son ɗaya daga ciki ta ƙara cewa wai don guda tana 'yar uwata ba na son a yi zancenta. Ko a ce wai na shigar ma da ɗaya magana, sam ban son in ƙara jin irin zancen nan. Ya ce wannan kenan. Zance na biyu kuma kamar yadda na sha faɗa muku cewa zaman lafiya nake buƙata daga gare ku koyaushe. Don haka ba zan yarda wata daga cikinku ta dinga kawo min fitina ba a gida. Idan har hakan ya ƙara faruwa to kowacce daga cikinku ranta zai ɓaci sosai da ni. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku tun farko haka ne ko yanzu, don ba na son kowaccenku ta dinga samun ɓacin rai da sauransu, kuma ina son kowa ta koma normal duty ɗinta kamar farko. Tsit muka yi kowa na sauraren shi saboda ba fuskar yin wani zance a gare shi. Haka ya yi ta ƙidaya mana dokoki muna sauraren shi duk da bai fito fili ya mana bayani ba. Mun san cewa ɗayarmu ta ɓata mai rai ne. Washegari kamar yadda muka shirya da Fatu zuwa gurin gyaran jiki haka muka fita tun da safe don kada mu samu layin mutane da yawa. Fitar mu gidan Baba Ramatu wacce ke ta ayyukanta ba tare da kulawa kowa ba a gidan. Su Lubna ne suka shigo cikin wani matsatsen kaya da ya manne mata a jiki sai shan taba suke yi. Warin tabar duk ya gauraye gidan. Ga kiɗa sun sa yana tashi wanda mutum tun yana daga bakin gate ɗin gidan zai ji tashin sautin kiɗan na tashi. Anty Sadiya da abin ya ishe ta ta fito daga ɗakinta ta nufi gurin da Ramatu ke goge-goge. Tana cewa wannan haukan yau har ina haka? Ramatu ba ta ce komai ba sai ɗan murmusawa da ta yi kaɗan. Abin ya ishi Sadiya sai ta ce Ramatu ta kira mata Salawatu. Ba a ɗauki lokaci ba Salawatu ta fito daga ɗakin tana wani taunar cingom ƙas-ƙas. Ta zo har gaban Sadiya ta ce lafiya dai ko an ce kina kira na? Sadiya cikin nuna gajiya da ɓacin rai ta ce haba Salawatu, yanzu wannan kiɗan haka kamar gidan 'yan rawa, haba dai. Cikin wani irin kallo Salawatu ke kallon Sadiya.
Ta ce, ban fahimce ki ba har yanzu. Sadiya ta ce, gaskiya bai dace ba ku saka mana kiɗa haka. To fa, wani sabon neman fitinan ne kuma har da baki? Idan mutum ya sai an saka mai ido? To bara ki ji, ba zan ɗauki rainin hankali ba. Dan ba ki da ikon da za ki ce za ki kawo min wani doka a gidan nan. Dan kamar yadda kika zo ni ma ɗin haka na zo, babu wani ƙari a kai. Daga haka ta juya zuwa ɗakin da tana sababi cewa wai an raina mata wayo har za a saka mata doka a gida. Ita kuwa Lubna sai zuga ta take kan cewa ta ɗauki mataki a kai. Ba ɓata lokaci ta ɗauki wayarta ta jawo ta shiga kiran layin mai gidan, wanda fitowar shi kenan daga meeting ɗinsu na directors. A gajiye yake yana buƙatar hutu a lokacin sosai, don haka yana ganin kiranta har biyu ya sa shi ɗaukar wayar a karo na uku da ta kira. Ba ko wata gaisuwar kirki sosai bayan cewa da ta yi, "Hello oga, ya aiki?" Ya amsa a ɗan gajerance da cewa, lafiya ƙalau, ya kuke? Lafiya ta ba shi amsa tun a lokacin. Lafiya ta ba shi amsa tun a hakan. Tun a hakan ya san da magana a tare da ita, kafin ya kai ƙarshe ya ji ta ce, sai ji ya ta ce, "Please oga, ka yi wa matarka magana don ba na son fitina. Saboda babu ruwanta da ni gaskiya, ba abin da ya haɗa ni da ita, banda zaman gidanka." Katse ta yi da cewa, please ba na son dogon zance, me ke faruwa ne? Nan take ya gaya mai yadda suka yi da Sadiya a ƙarya da gaskiya. Tana gamawa ya numfasa ya ce a bar zancen har ya dawo gida. Yana ajiye wayar ya kama haɓar shi, ya mai da kanshi saman kujera ya numfasa yana cewa, kai, family man are not safe forever. Na yau daban na gobe daban. Ya ƙara lumshe idon shi sai kuma ga kira daga gare ni ya shigo wayar shi. Ya ɗauka tare da sauraron me zan faɗa mai ni kuma. Bayan ya ɗauki wayar da faɗin assalamu alaikum, na amsa mashi da na ce mai cikin ɗan tausa murya, wa alaikumussalam. Ɗan basarwa ya yi kaɗan kafin ya ce, Minat, ya dai? Na ce, yaya, na bugo ne in ji ya ofis ɗin, ya ayyukan yau da kullum. Ya amsa tare da limshe ido tamkar ina gurin a tsaye ya ce, lafiya ƙalau Minat. Ya ce, kin dawo gida ne ko? Na ce, a'a, ga ni gidan anti. Ga ni a shagon anti, bata gama gyara maka ni ba. Abin mamaki sai na ji ya kwashe da dariya tamkar ba yaya Abubakar ɗinmu ba, ya ce, hakan na da kyau, ai ki ce mata ina mata godiya, ina gaishe ta da aiki. Na yi murmushin jin daɗi tamkar yana a gabana na ce, Antin Salin za ta ji saƙonka. Na kashe murya ina cewa, tsarabar me zan sawo maka idan za mu dawo? Dariya na bashi ya ce cikin lumshe ido bayan na ji sautin dariyar shi a kunnena ya ce, ba na son komai sai ƙaunar yaya nake so yau kawai. Ba na son komai sai ƙanwar yaya nake so yau kawai. A hankali na bashi amsa da cewa, ka samu insha Allah yayana. Shi ma yaya ya ce, to Allah ya tsare min 'yar ƙanwata. Allah ya dawo min da ke lafiya. Na ce, amin yayana. Muka yi sallama na ajiye wayar na kai kallo na ga sauran mutanen da ke a shagon. A zatona kowa tana harkar gabanta ne, amma sai na ga cewa idon da yawansu yana kaina. Akwai wata matar da ta girme min sosai a lokacin da nake wayar, sau biyu muna haɗa ido da ita. Tana min murmushi kamar ta san ni da farko, don haka muna gama wayar da yayana sai nake ce ma matar, ina wuni Hajiya? Fuska a sake ɗauke da murmushi ta ce, ƙanwata, kina lafiya ko? Ni ma da murmushi na amsa mata da cewa, lafiya ƙalau anty. Ta ce, a wace unguwa kike zaune ƙanwata? Kafin na ba ta amsa sai antin Salin ta karɓa da cewa, wannan ai babbar mace ce Hajiya. Dan kishiyoyinta biyu da kike ganin ta. Ido waje matar ta ce, what, ita wannan ɗin ke da kishiyoyi? Antin Salin ta ce, kuma fa duk sun girme ta sosai don ba age mate ɗinta a cikinsu. Matar ta nisa ta ce, amma ba a gida guda kuke ba ko? Anti ta ce, a gida guda kuwa. Kin san halin Hausawa ba su da tsoro ai su. A gaban mirror antin Salin na tsaya ina ƙarewa kaina kallo irin yadda na yi wani irin fresh da ni. Ga wannan gyaran da aka yi min tun daga kaina har ƙafata ya sha kwalliya. Na koma kamar ranar zan tafi a matsayin amarya. Ita ma Fatu ba baya ba don ta sha irin nata kwalliyar sosai. Wannan matar aka fara gamawa ta fara tafiya, zuwa can sai ga ta dawo ɗauke da leda a hannunta tare da katin ma'aikatarta, ta ce min ita lauya ce, mijinta kuma doctor ne. Wai na yi kama da ƙanwar mijinta sosai shi ya sa take ji na tamkar ƙanwarta. Ta miƙo min ledar tare da karɓar address ɗina, Fattu ce ta ba ta full address ɗina. Sosai na yi mata godiya inda ta ji daɗin godiyar da na yi mata sosai. Mu ma ba wani daɗe ba muka bar shagon zuwa gida inda muka tsaya a wani plaza muka ɗan yi sayayya. Sai dai ni babu wani abun da na saya sai abubuwan da na san na buƙatun yaya Abubakar ne.
A gajiye na dawo gida, duk jikina ba ƙarfi sosai don gajiya. Na samu Baba Ramatu ta yi min komai, ta sa a kuloli ta ajiye min. Na faɗa ɗakin Yaya Abubakar na gyara ko'ina kamar yadda ya kamata. Duk da a gaggauce na gyara ɗakin, ya yi kyau sosai, yana ƙyalli da haske ta ko'ina. Na kawo kayan da na sayo mai na sa duk gurin da ya kamata. Bayan na idar da sallah, daga gurin da nake zaune na hango ledar da matar nan ta ce sunanta Maryam. Baba Ramatu da ta ga ina ƙoƙarin buɗe ledar ta karɓa daga hannuna ta buɗe min. Wani irin ƙamshi mai ɗimauta zuciyar mai shaƙar ta, ban taɓa jin ƙamshin turaren humra ba irin wannan. A jiki na ɗan lakata na shafa a jikina don jin ƙamshinsa. Abin da ban sani ba shi ne ashe wannan ƙamshin ya kai har ƙofar falon shigowa gidan. Yaya Abubakar wanda dawowar shi kenan daga ofis, saboda sun ɗauki lokaci yau a ofis ɗin sosai ba su dawo ba. A hankali ya shaƙi ƙamshin ya ɗan lumshe idon shi a hankali. Ɗakin Anty Sadiya ya so wucewa amma sai ya tako zuwa ɗakina ina zaune ina latsa wayata. A sanyaye ya yi sallama ya shigo, idon shi na gare ni yana kallon yadda gaba ɗaya na canza mai a fuska. Sannu da zuwa ne mai inda ya sauke idon shi a cikin nawa yana amsa min tare da ɗan lumshe idon shi. Bai wani daɗe ba don ya ce a gajiye yake, yana son jewa sauran ɗakunan gidan zai shiga kamar yadda ya saba. Don haka yana fita tsaf na miƙe na bi bayan shi ina sanye cikin wata doguwar riga mai ƙyalƙyali har ƙasa da ‘yar guntuwar hannu iya hammata sky colour. Na ƙara gyara fuskata a gaban mirror, idona ya sauka a cikin wanda ya turo. Ya zauna min cas. Da sauri na kai hannuna na shafa a hankali tare da lumshe idona. Ina jin wani irin daɗi yana ratsa min zuciyata a hankali. Wani irin ɓulɓul na ji sakamakon shafa cikin da na yi. Alamar dai abin cikin nawa yana canza position ɗin shi sakamakon taɓa shin da ya ji an yi. Na ƙara ɗan lumshe idona tare da tofa addu'ata a hankali na shafa a cikina. Ramatu, miƙo min zani daga cikin wardrobe don Allah. Dariya na ji ta yi ta ce ni dai na san cewa maganar ɓoye ya kusa bayyana. Ɗaura zanin da na yi saman rigar ya sa cikin nawa ya ɓoye daga cikin zanin da na sa a sama. A falo na haɗu da Salawatu wacce ta watso min wani kallo wanda nake ganin kamar bata ma san tana min ba. Saboda ta kasa ɓoye kishinta a gare ni don kitson da na yi da ƙumshi ya sa na koma ɗiyar mutanen Sudan. Maganar da na yi mata ya sa ta gane cewa na zo kusa da ita bata sani ba. Ina cewa ko da akwai sauran lemo a firij? No, gaskiya ina ga babu, ya ƙare. No, gaskiya ina ga babu, ya ƙare don da shi na yi amfani jiya. Na ce okay, bari in ɗan tambayi Ramatu in ji. Na wuce ta bi bayana da wani irin mugun kallo. Na ƙara dawowa na bi ta gabanta again. Wannan mugun ƙamshin daɗin nawa ya ƙara dakar hancinta. Na haye sama stairs ɗin ɗakin mai gidan ina taku a hankali, inda takalman ƙafata ke sake sauti mai ɗan ƙara a gidan. Na shiga da sallama ta na same shi a tsaye tsakiyar ɗakin yana ɓalle rigar shi. A hankali na taka ta bayan shi na rungumo shi ta bayan shi. Wani irin nannauyan ajiyar zuciya na ji ya sauke tare da ƙoƙarin juyowa ya fuskance ni. Idanun shi ya zuba a cikin nawa kamar wanda ke son gano wani abu a tare da ni. Gabana ya ba da wani irin hanjin ciki na ya ɗan kaɗa don fargaba da tsoro ya ce Minatu. Na amsa a sanyaye a hankali da faɗin na'am. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.